Wato haƙiƙa Hausawa suna da wata magana da suke cewa shaidar duniya ita ce ta kiyama, ko kuma a ce maka ko lahira makwabci na shaidar makwabci. Tabbas wannan yana da tasiri kuma magana ce mai girma. Wato abin da ke faruwa, akwai wani zamani lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a majalisinsa tare da sahabbai, sai aka wuce da wata gawa, ana ta faɗa ayyukan alkhairin ta da kirkin ta da mutuncin wannan bawan Allah, sai manzon Allah ya ce wajabat. Ana nan kuma sai aka wuce da wata gawar, sai aka dinga faɗin munanan maganganu da rashin kirki na wannan gawa, sai manzon Allah ya ce wajabat. Sai ake tambaye shi, ya Rasulullahi, ɗazu an wuce da wata gawa an faɗa alkhairin da ka ce wajabat, an kuma wuce da wata an faɗi halin ta mummuna kuma ka ce wajabat, ya abin yake? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wadda ta wuce aka faɗi kyawawan halayenta da ɗabi'unsa, to aljanna ce ta wajaba gare shi. Shi kuwa wanda aka yi faɗin mummuna game da shi, to wuta ce ta wajaba gare shi. To ashe kaga irin mu'amalarka da wato kyautatawa ka ko rashin kyautatawa ga al'umma, ashe yana tasiri gare ka ko gobe kiyama. Lokacin da duk bawa ya mutu, Allah subhanahu wataala yana turo da mala'iku ya ce ku zo ku ji me bayina ke cewa game da wannan bawa nawa. Idan waɗannan mala'iku suka zo, makwabta, ƴan uwa, abokai, ana faɗin halayen alkhairi na wannan bawan Allah mamaci, za su je su gaya ma Allah. Allah kuma fa'alun lima yuridu ne, la yas'al amma yaf'al kuma wala yakhafu uqbaha. Sai ce ma mala'ikun nan, to ku zama shaida na gafarta ma wani. Ina sallah, ina azumi, ina haji, ina zakka, ina sauransu. Waɗannan dama filas ne. Mu'amala ita ce musulunci. Ya mu'amala ka take da iyalanka? Ya take da makwabtanka? Wace irin mu'amala ke tsakaninka da ƴan uwanka na jini? A ofis ya kake? A kasuwa, a gona ya kake? Ashe irin yadda ka kyautata mu'amalarka da al'umma, irin girman ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin ku shine wanda ya fi ku kyakkyawar ɗabi'a. To ashe yana da kyau mu zama masu kyawawan ɗabi'u domin mu samu rabauta duniyar mu